A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafarra'a minhu jami'u wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihil azim. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma Annabi baki ɗaya, masu bibiyan mu da kuma sauraron fa'idodi da muke badawa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu da ɗauke da wasu fa'idodi wanda su ma insha Allahu in ba ku manta ba mun yi bayani musallasal Gazali, wato musallasi na hatimin Imam Gazali da muka faɗi fa'idodin shi da muhimmancin shi da yanda aka yi ma ya same shi. To mun ce insha Allah a hankali a hankali za mu na kawo shi fa'idodin musallasin insha Allahu ta'ala. To in Allah ya yarda ga wasu fa'idodi nan kaɗan da aka ciro su daga al-Awfaq na shi Imam Ghazali insha Allah, wanda yana haɗe da musallasi da murabba'i insha Allah. To fa'ida na farko da za mu bayar bi'iznillahi ta'ala akan shi wannan sirruka da aka ambato bi'iznillahi ta'ala, shine na farko, wanda yake son ya samu nasara akan abokan wato abokan husumarsa, ya zamo shine a samansu, kuma Allah ya taimake shi akan dukkan maƙiya a dukkanin inda ya fuskanta. To ya rubuta wannan hatimi ya zamo yana tare da shi, Allah zai biya masa buƙatarsa bi'iznillahi ta'ala. Za ku ga nan hatimi, hatimi ne na jaljaloti. Eh, jaljaloti yake. Kuma na ɗan juya shi, amma kun ga ga nan yanda yake insha Allah. Eh, za ka sai ku ɗan juya hatimin daga nan za ku fara rubuta. Kun ga jaljaloti, hatimi ne na jaljaloti bi'iznillahi ta'ala. Fa'ida na farko kenan da muka ainihin bayar. Sai kuma fa'ida na biyu bi'iznillahi ta'ala. Shi kuma wanda ya rubuta wannan hatimi ya ɗaura, wato ya ɗauke shi, ya saka shi a cikin gida, dukkan wani ƙwaro mai cutarwa kamar maciji, kunama, waton kunama, cinnaka da waton da sauran dukkan wasu ƙwaro, wato ƙwaruka masu cutarwa, ba za su shiga gidanka ba. Bi'iznillahi ta'ala ba za su shiga gidanka ba. In har kuma sun shiga, to ba su da daman cutar da wani. Bare ma da matuƙar wahala su shiga bi'iznillahi ta'ala. Kun ga ga nan hatimin nan, shi ma za ku ga kamar a juye, na nuna shi ta hagu saboda babu hali in nuna shi ta dama ne haka saboda kun ga yanayin bidiyo. Eh, insha Allahu, amma dai za ku gane idan kuka juya hatimin. Eh, lallai ta hagu za ku ga na nuna. To amma in kun rubuta sai ku juya shi haka za ku ga ya bayar. Eh, insha Allahu. To sai kuma fa'ida na gaba. Fa'ida na gaba shine wanda yake so wato Allah ya ba shi farin jini mai yawa a gurin jama'a, wato duk inda ya shiga su so shi, su girmama shi, to ya rubuta wannan aya tare da wannan hatimi, ya yi laya, ya sa a jikinsa.
Bi'iznillahi ta'ala zai samu abin da aka faɗa a baya. Ga nan ayan nan shine aka ce: "Wa azin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik, min kulli fajjin amik." To shi wannan ayan za a rubuta tare da wannan hatimi. Wannan hatimi kun gansa insha Allahu ta'ala. To bi'iznillahi ta'ala in dai aka yi, to za a samu biyan buƙata. Sai kuma fa'ida na gaba da za mu bayar shine wanda ya rubuta wannan hatimi, wato wannan hatimi, hatimin Bismillahir Rahmanir Rahim, ya sa a jikinsa, yana tare da shi, ba zai, wato ba zai tsaya matsayin wulaƙanci ba, ko ana wulaƙanta shi, ko ya zama wulaƙantacce, bi'iznillahi ta'ala. In Allah ya yarda, kuma maƙiyansa za su, wato za su razana yayin da suka gamu, wato yayin da suka gamu da shi, kamar yadda namun daji suke jin tsoro idan sun haɗu da zaki. Kuma kuma sarakuna da masu mulki na garin duka za su so shi, da shi da ainihin duk mabiyansa duka, da sarakunan da mabiyansa gaba ɗaya za su so shi bi'iznillahi ta'ala. Ga nan hatimin nan. Kun ga nan hatimin nan bi'iznillahi ta'ala. Kuma duk wanda bai ga hatimin ba da kyau, to za a iya mini magana ko ta WhatsApp ne. Zan yi ƙoƙari na ga na tuttura masu hatimin bi'iznillahi ta'ala. To sai kuma fa'ida na gaba shine wanda ya rubuta wannan hatimi, wanda ya rubuta wannan hatimi a sa'ar farko, a sa'ar farko ta ranar Laraba, wato uɗaridu kenan, da miski da zafaran da ma'uwardi, ya yi laya da shi, zai zama abin yarda da maganarsa a wajen mutane, kuma zai zama wato mai alfarma, kuma zai yi rinjaye a kan maƙiyansa, kuma mutane za su yi masa biyayya su ƙaunace shi, kuma zai sami karɓuwa a wajen jama'a insha Allahu ta'ala. Ga nan hatimi. Eh, an faɗa an fahimta ko? Ana rubuta shi a sa'ar farko na ranar wato Laraba. Kuma Laraban nan sa'an farko shine ƙarfe 6 na safe, sa'an rana kenan, ko kuma ƙarfe 6 na dare. Amma dai ƙarfe 6 ma na safe. Ƙarfe 6 shine sa'an farko. Ƙarfe 6 shine sa'an farko na ranar Laraba, insha Allahu ta'ala. To ga nan hatimin shi ma. Za ku gani? Za ku iya mini magana a WhatsApp, insha Allahu zan tura maka da shi hatimin ɗin bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma fa'ida na gaba shine wanda ya rubuta sunan Allah Albasiɗu, Albasiɗu ya rataya a cikin gidansa ko shagonsa ko wurin zamansa, to arziki zai zo masa ta kowace rana. Don Allah a jarraba wannan sirrin, wannan sirrin saboda mujarrabi ne ingantacce, musamman ma Kaman yadda suka ce, musamman a rubuta shi a cikin hatimin shi, a cikin hatimi a zuba shi murabba'i kamar haka kenan. Kun gan shi Basiɗu lalle kuwa. In kuma za ka iya in kuma sunan Allah kawai za ka rubuta, ka rubuta ka rataya. In kuma da wannan za ka yi shi a hatimi ne murabba'i kamar haka kenan insha Allah. To sai kuma fa'ida na gaba shine wanda ya rubuta wannan hatimi na sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rataya shi a jikinsa ko ya saka shi a cikin aljihunsa, wato zai aminta daga maƙiyansa, kuma kowane sarki zai ƙanƙantar da kai gare shi, da kuma wato shaiɗanu da mugu da mai hassada da kuma kowane jabbari, wato mai girman kai, zai ji tsoronsa, kai har ma da dabbobi. Ga hatimin nan insha Allahu murabba'i ne shi ma aka zuba na sunan Muhammadu. Kun ga yanda yake insha Allahu ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma fa'ida na gaba da za mu ainihin bayar shine wanda yake so matarsa ta yi tsananin ƙaunarsa kuma ta yi biyayya gare shi, to ya rubuta wannan, wato ya rubuta wannan hatimi ya shayar da ita, zai ga abin mamaki. Haka kuma idan ita ma ta yi masa, ita ma buƙatarta zai biya. Kuma wannan hatimi tsarin kai ne babba ga wanda ya rubuta shi ya rataya a hannunsa na dama. Insha Allahu za ku ga ganan hatimin nan. Insha Allahu in ba ku manta ba, wannan hatimin mun taɓa bayar da shi akan matsalan iska. Ko yanzu iska ya hau mutum, to a rubuta a rataya mai, take zai yi ƙara ya fita. Hatimi ne babba mai ban al'ajabi, kar a yi wasa da shi insha Allah. To sai kuma fa'ida na gaba shine wanda ya rubuta wannan, wato waɗannan, wanda ya rubuta waɗannan haruffa guda tara a bisa kowace irin kumburi na jiki, ko da ciwon kumburi ne ya sami mutum, to Allah waton zai sawwaƙe masa. Haruffan su ne: akwai dal, akwai ha ƙarami koma baya, akwai alif, akwai dal, akwai waw, akwai haƙuri, akwai kuma ya ara, akwai ɗamar hannu, sai kuma wani ya ara insha Allahu. Amma son samu a rubuta su a cikin hatimi musallasi kamar haka. Lalle sai wannan fa'idodi da muke bayarwa wallahi masu ƙarfi ne, ingantattu, mujarrabai, wanda aka ciro su daga cikin Aufaq, Al-Aufaq, littafin Imam Ghazali kenan rahimahullah. Sai kuma in ce ƙarshen wato suruka da za mu bayar kenan na shi wannan littafi na Al-Aufaq. Kuma 'yan uwa, za mu ɗan yi wani ƙarin bayani. Da yawa wasu idan mun ba da suruka za ka ga sun yi ta jarraba da sauransu, amma baya yiwuwa, ko su yi su yi amma abun ka ga ya ƙi tashi. To haƙiƙanin gaskiya yawanci ya danganci ƙarfin ijaba. Ka sani shi almajiri ko mai aikin almajiranta ko malami ba a san shi da yawan saɓon Allah ba. Idan har aka ce almajiri ya koma yawan saɓon, yana saɓon Allah, to ijaban shi na raguwa. Yawan ta saɓon Allah, ijaban shi na raguwa. Kawai ba abin da aka san almajiri da shi banda yawan istighfari, yawan salati, yawan hailala, nafilfilu da kuma nau'o'i na bautawa Allah.
Cikin tsarki, kuma ya kasance a kan dokokin Ubangiji, kuma ya zamana masu biyayya a kai, mai biyayya ne a kai, to zai zamana duk abin da ya yi nan da nan zai ga Allah na biyan buƙata. Amma ba zai yiwu ba ka bi Allah sau da ƙafa ba, ba ka riƙe shi riƙo na gaske ba, kuma ka ce ya ma abu nan da nan ya maka. Sai ka riƙe shi kamar yadda hadisi ya tabbata, wanda Allah yake cewa idan ka riƙe ni, duk da afuwa ban haddace hadisin da kyau ba, wanda Allah dai yake cewa idan ka riƙe ni ko ka bi ni, za ka zama jina, za ka zama jinka ko jina ne, hannuna hannunka ne, ƙafana ƙafanka ne. Ya siffanta ɗan adam da misali siffofin shi, amma ba wai yana nufin za ka zama na shi ɗin ba ne, a'a, zai zamana duk wani lamarinka ka jingina shi ne kawai ga Allah. Ko tafiya za ka yi, to zai zamana gun da za ka je gun kiran Allah ne ko gun bautan Allah. To ire-iren wannan abubuwan idan ba shi almajiri ya riƙe ba, kuma ya riƙe karatu da sauransu, to gaskiya ba kowane abu ba ne zai na samun ijaba. Da yawa za ka ga almajiri, ina ka fito? Sabon Allah. Me kake ci? Haramun. Menene magananka? Ƙarya. Kayan sawanka da haramun, haka abincinka ma da haramun, sannan ka zo ka zauna wai za ka yi addu'a Allah ya karɓa. Ka san kana yaudaran kanka ne. Lalle kuwa sai ka tsarkake kanka, ka zama tsarkakakken tsarkakakku tukunna Allah za ka ga yana biya maka buƙatanka. In an kawo ma aiki ka ga buƙata ya biya da sauransu. Musamman waɗannan fa'idodi da na bayar na wannan littafin, za ku ga yana da sauƙi, yawanci hatimai ne. To wani za ka ga ya rubuta ya yi ya yi amma ina, bai yi ba. To bai tsaya ya bi Allah da kyau ba, to ta yaya kuma tasirin abun zai yi? Yawanci abun an ce ma ayoyin Allah ne ko abu ne da aka ciro daga Ƙur'ani, to yana albarkan shi yana bibiyan mai albarka ne, wanda yake bin Allah, yana zama lafiya lau da iyayensa da sauransu. Insha Allah ɗan nasihan da na yi, in kuma na yi kuskure a yafe mana, dama mu masu kuskure ne, kuma almajirai ne mu, ba komai ba ne, kawai dai ɗan sirrika da muke bayarwa ne saboda taimakawa 'yan uwa almajirai. 'Yan uwa, kada a manta abubuwan da muke haɗawa da sauransu da magunguna da sabulayenmu. Sannan muna roƙon kai baƙo ne a wannan channel namu, muna so ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Kuma muna so a mana sharing na bidiyoyinmu zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. Sannan muna so a danna mana like. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.